Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa wani, wato lokacin da Ibrahim ɗansa ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunan wannan yaro Ibrahim, saboda ba a taɓa ganin wanda ke kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan yaron. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo Madina ba a haifu masa ba sai akan wannan yaron. Kuma ga yaro namiji, saboda shauƙin wannan yaro ana haifuwa ya zo washe gari ya ce, "Jiya an mun haifuwa kuma na sa wa yaron sunan babana Ibrahim." Wannan yaro ya fara girma har ya kai wata 18. Kaga wata 18 ya kai yaye kenan, mai yiwa ya kai yanda zai iya rarrafa ko ya ɗan taka. Irin wannan ana son ɗauka a fita da shi majalisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son riƙe wannan yaro ya fito. Kawai yaron yana wata 18 yayi ɗan zazzaɓi da hantsi, kawai sai ya ce, "Gagarinku." To aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zuba. Sai aka ji shi yana cewa, "Innal qalba la yahzan," haƙiƙa zuciya tana baƙin ciki. Wa innal ayna la tadma, ido yana zubar da hawaye. Wa innal qalba la yahzan, zuciya tana baƙin ciki. Yace, "Wala naqulu illa ma yurdi rabbana," sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai mu kan ba zan faɗi ba daidai ba, tabbas na san ina baƙin ciki akan mutuwanka Ibrahim. Amma ma'anar wannan damuwa da nake yi yana daidai da faɗan Annabi Yaqub, "Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah." Haƙurin da Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Yaqub ya ce, "Fa sabrun jamil," ya sa bai yi kuka ba, ya ci gaba da kuka har ƴaƴansa suke cewa, "Tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan," kana ta tuna Annabi Yusufu har zai sa ka halaka, aw takuna minal halikin, har zai sa ka zama tsoho tukub ko kuma ma ka halaka saboda tsananin kuka. Allah ya ce kukan ya sa wabiyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, yawan kuka ya sa har idonsa yayi fari, wannan bakin yayi fari. Kaga wannan kukan da yake yi ya ce zuwa ga Allah yake yi, sukan ya riga ya bar su da Allah. To wannan ba laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa wani, wato lokacin da Ibrahim ɗansa ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunan wannan yaro Ibrahim, saboda ba a taɓa ganin wanda ke kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan yaron. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba a haifu masa ba sai akan wannan yaron. Kuma ga yaro namiji, saboda shauƙin wannan yaro ana haifuwa ya zo washe gari ya ce, "Jiya an mun haifuwa kuma na sa wa yaron sunan babana Ibrahim." Wannan yaro ya fara girma har ya kai wata 18. Kaga wata 18 ya kai yaye kenan, mai yiwa ya kai yanda zai iya rarrafa ko ya ɗan taka. Irin wannan ana son ɗauka a fita da shi majalisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son riƙe wannan yaro ya fito. Kawai yaron yana wata 18 yayi ɗan zazzaɓi da hantsi, kawai sai ya ce, "Gagarinku." To aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zuba. Sai aka ji shi yana cewa, "Innal qalba la yahzan," haƙiƙa zuciya tana baƙin ciki. Wa innal ayna la tadma, ido yana zubar da hawaye. Wa innal qalba la yahzan, zuciya tana baƙin ciki. Yace, "Wala naqulu illa ma yurdi rabbana," sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai mu kan ba zan faɗi ba daidai ba, tabbas na san ina baƙin ciki akan mutuwanka Ibrahim. Amma ma'anar wannan damuwa da nake yi yana daidai da faɗan Annabi Yaqub, "Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah." Haƙurin da Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Yaqub ya ce, "Fa sabrun jamil," ya sa bai yi kuka ba, ya ci gaba da kuka har ƴaƴansa suke cewa, "Tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan," kana ta tuna Annabi Yusufu har zai sa ka halaka, aw takuna minal halikin, har zai sa ka zama tsoho tukub ko kuma ma ka halaka saboda tsananin kuka. Allah ya ce kukan ya sa wabiyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, yawan kuka ya sa har idonsa yayi fari, wannan bakin yayi fari. Kaga wannan kukan da yake yi ya ce zuwa ga Allah yake yi, sukan ya riga ya bar su da Allah. To wannan ba laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa wani, wato lokacin da Ibrahim ɗansa ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunan wannan yaro Ibrahim, saboda ba a taɓa ganin wanda ke kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan yaron.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba a haifu masa ba sai akan wannan yaron. Kuma ga yaro namiji, saboda shauƙin wannan yaro ana haifuwa ya zo washe gari ya ce jiya an mun haifuwa kuma na sa wa yaron sunan babana Ibrahim. Wannan yaro ya fara girma har ya kai wata 18. Kaga wata 18 ya kai yaye kenan, mai yiwa ya kai yanda zai iya rarrafa ko ya ɗan taka. Irin wannan ana son ɗauka a fita da shi majalisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son riƙe wannan yaro ya fito. Kawai yaron ne yana wata 18 yayi ɗan zazzaɓi da hantsi, kawai sai ya ce gagarinku. To aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zuba. Sai aka ji shi yana cewa innal qalba la yahzan, haƙiƙa zuciya tana baƙin ciki. Wa innal ayna la tadma, ido yana zubar da hawaye. Wa innal qalba la yahzan, zuciya tana baƙin ciki. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai mu kan ba zan faɗi ba daidai ba, tabbas na san ina baƙin ciki akan mutuwanka Ibrahim. Amma ma'anar wannan damuwa da nake yi yana daidai da faɗan Annabi Yaqub, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Haƙurin da Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Yaqub ya ce fa sabrun jamil, ya sa bai yi kuka ba, ya ci gaba da kuka har ƴaƴansa suke cewa tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan, kana ta tuna Annabi Yusufu har zai sa ka halaka, au takuna minal halikin, har zai sa ka zama tsoho tukub ko kuma ma ka halaka saboda tsananin kuka. Allah ya ce kukan ya sa wabiyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, yawan kuka ya sa har idonsa yayi fari, wannan bakin yayi fari. Kaga wannan kukan da yake yi ya ce zuwa ga Allah yake yi, sukan ya riga ya bar su da Allah. To wannan ba laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa wani, wato lokacin da Ibrahim ɗansa ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunan wannan yaro Ibrahim, saboda ba a taɓa ganin wanda ke kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan yaron ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba a haifu masa ba sai akan wannan yaron. Kuma ga yaro namiji, saboda shauƙin wannan yaro ana haifuwa ya zo washe gari ya ce jiya an mun haifuwa kuma na sa wa yaron sunan babana Ibrahim. Wannan yaro ya fara girma har ya kai wata 18. Kaga wata 18 ya kai yaye kenan, mai yiwa ya kai yanda zai iya rarrafa ko ya ɗan taka. Irin wannan ana son ɗauka a fita da shi majalisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son riƙe wannan yaro ya fito. Kawai yaron ne yana wata 18 yayi ɗan zazzaɓi da hantsi, kawai sai ya ce gagarinku. To aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zuba. Sai aka ji shi yana cewa innal qalba la yahzan, haƙiƙa zuciya tana baƙin ciki. Wa innal ayna la tadma, ido yana zubar da hawaye. Wa innal qalba la yahzan, zuciya tana baƙin ciki. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai mu kan ba zan faɗi ba daidai ba, tabbas na san ina baƙin ciki akan mutuwanka Ibrahim. Amma ma'anar wannan damuwa da nake yi yana daidai da faɗan Annabi Yaqub, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Haƙurin da Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Yaqub ya ce fa sabrun jamil, ya sa bai yi kuka ba, ya ci gaba da kuka har ƴaƴansa suke cewa tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan, kana ta tuna Annabi Yusufu har zai sa ka halaka, au takuna minal halikin, har zai sa ka zama tsoho tukub ko kuma ma ka halaka saboda tsananin kuka. Allah ya ce kukan ya sa wabiyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, yawan kuka ya sa har idonsa yayi fari, wannan bakin yayi fari. Kaga wannan kukan da yake yi ya ce zuwa ga Allah yake yi, sukan ya riga ya bar su da Allah. To wannan ba laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansa wani, wato lokacin da Ibrahim ɗansa ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunan wannan yaro Ibrahim, saboda ba a taɓa ganin wanda ke kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan yaron ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya zo Madina ba a haifu masa ba sai akan wannan yaron. Kuma ga yaro namiji, saboda shauƙin wannan yaro ana haifuwa ya zo washe gari ya ce jiya an mun haifuwa kuma na sa wa yaron sunan babana Ibrahim. Wannan yaro ya fara girma har ya kai wata 18.
Kaga wata 18 ya kai yaye kenan, mai yiwa ya kai yanda zai iya rarrafa ko ya ɗan taka. Irin wannan ana son ɗauka a fita da shi majalisa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan son riƙe wannan yaro ya fito. Kawai yaron ne yana wata 18 yayi ɗan zazzaɓi da hantsi, kawai sai ya ce gagarinku. To aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, hawaye yana zuba. Sai aka ji shi yana cewa innal qalba la yahzan, haƙiƙa zuciya tana baƙin ciki. Wa innal ayna la tadma, ido yana zubar da hawaye. Wa innal qalba la yahzan, zuciya tana baƙin ciki. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai mu kan ba zan faɗi ba daidai ba, tabbas na san ina baƙin ciki akan mutuwanka Ibrahim. Amma ma'anar wannan damuwa da nake yi yana daidai da faɗan Annabi Yaqub, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Haƙurin da Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Yaqub ya ce fa sabrun jamil, ya sa bai yi kuka ba, ya ci gaba da kuka har ƴaƴansa suke cewa tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan, kana ta tuna Annabi Yusufu har zai sa ka halaka, au takuna min alhalikin, har zai sa ka zama tsoho tukub ko kuma ma ka halaka saboda tsananin kuka. Allah ya ce kukan ya sa wabiyaddat ainahu min alhuzni fa huwa kadhim, yawan kuka ya sa har idonsa yayi fari, wannan bakin yayi fari. Kaga wannan kukan da yake yi ya ce zuwa ga Allah yake yi, sukan ya riga ya bar su da Allah. To wannan ba laifi ba ne.